Gargaje to suna. Amma shi sai ka zo ka koma yaro yaro ya faɗa ya sadauki ne. Ka yi ƙarfin yaro. Oda, Allah baka la. To wallahi kiɗan sa ya fi damben wani. Billahi lazi. Eh.
Ga dambe tsakanin Dogon Magaji da shi da Bahagon Dogon Auta. To tare targaɗe, Allah ya kiyaye. Amma an fi so a yi cin uwa tsakiyar fili. Aha. Allah ya kawo da yi.
Mu mun fi so wani ya faɗo dan mana.
Ga dambe na an taka a gidan damben Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, inda an ka taka dambe tsakanin kudu da ainihin Gurmada. Wannan mai jan wando shine Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada, kuma shine Badame, sai shi wannan mai tukkuwa fara shine Bahagon Dogon Auta, shine
Bahagon Isan Jafaru. A jama'a ne sai gaskiya Allah ka Alhaji Ali Buhoci.
Ne zaburo kai kallo ci gaba da abinci. Wallahi ko mutuwa ya hura ya bar su cikin tashin hankali.
Ga damben nan Tsakanin Bahagon A tsaye da kafa ne don Allah ya tsakiya.
Ya koma gefe.
Dogon Magaji, kar a tafi can cikin jama'a. Kai da fali kana kallon su.
Fansa ne.
Kai Bago, taso ka danar da Allah, kar ka sabar mana da wani abu, ka ƙyale su. Wannan ko shanu ne ka wuda a gonar ka ai maganda kowa ja da ba ƙyale su. Daga yau santalin sarki hana wannan zaman ceton a nan gurin. In ya kama rabiya ma ga yara fali ya raba su. Ai shi ke tsakiya. Sarki Dan Audu mijin Na'ima, Sarki Dan Audu mijin Na'ima, baban Mustapha, baban Zakari, mutumin Wa Mako, mutumin Alhaji Ali Wa Mako, wakilin magajin gari, mai anguwa na anguwa Rogo, Allah ya sama ne ka ta alheri. Ga damban nan, Sarki Dan Audu mijin Na'ima, zaki baban Zakari, zaki baban Mustapha. A jama'a da sai gaskiya fara bari ƙarya ne.
Wallahi Bahago gudu shi kai, dogo bin shi yake yi a cikin wannan gagarumin wasa da ake takawa. Wallahi Bahago bai tsare kawa, ya cikin yan uwa, ya cikin yan uwa. Wallahi
to za a tsaya a yi shi ba daina haɗa shi. Ni ina jin haushi wallahi. Eh. Ai alƙawari da ɗan ɗaki an yi sai guda ya ji kunya. A'a. A'a to ai
mai rabon ganin baɗi ya gani.
Ina da banda aka hada yanzu nan su. Yanzu ya da gidan ɗan.
Yanzu dambe ya kai wajen biyar duk da ya gani haɗa gidan a haɗa.
Shago shago sai suna ta wa kama wa
Ya daure mana, daure daure.
To a daure. To kai Dogon Magaji da ka sa abokin ne ma daure mana ai ba na ba. Yawa. Ai da kai a ce ba ka fito a ce ba kai ba gwara da yawa daure ka ba da dambe.
Ha?
To ne mana.
Ko ka dai ko ka ci bulo uba ne ko ci bulo uba ka muna bisa benci.
A aljanin dila, aljanin dila ɗan dabar Isa Kasa, wannan shine mai ajan mu na ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
Sai godiya na kai ga dan mai taba.
Abba ba. A ranar Asabar idan Allah ya kai mu a gidan mai nasara, gidan daɗi, Aisha Neja tana gayyata yan uwa da abokan arziki wajen gagarumin ajanta. Kai, la ilaha illallah, haka nake so. Aha, aha, aha. To dan Allah jama'a ku duba, eh, ku duba fa jama'a, ku duba fa. Aha, aha, aha. To ai haka ake. Aha, aha. To amma dambe sai da tsaya ba mai dukan wani. Ai ko ba kisa guri zai tsami. Ha, ga damban nan, ga damban nan, ga da ta kai. Haka nake so, aiki sai mai yi. Yar mai sai da ruwa ta ga hadari, ta ce bari mu zubar mu gudu mai abin zai da kansa. Kai, kai, kai na Isa Kasa. Kai! To, kana dukan zai yi idan kai ne ma take. Allah taimaki mai shaƙe, ko a yau na yi waya da shaƙe. Eh, ko yau na yi waya da shi, billahi lazi. Eh, na ce mai gida suna ta ba da kuɗi domin ka kai ka je kai zaman ka. Ya ce Allah da zai zo shi. Eh, na eh, ga dabban nan. Hajiya Fati mai damban nama ta Alhaji Rayanatu. Alhaji Rayanatu ta Alhaji Fati. Allah taimaki mai gida. Kai ke ba mu kuɗi darajar shaƙe. Rayanatu mai dambun nama. Dambun mai karya azumi in ba da rana mutum ya ci ba. In dai karya Allah
shaƙe na Jafar Sarki.
Gidan nan.
To wallahi dan daba ya leƙwa lahira yanzu a hannun dan daba Isa Kasa a gidan dambe dan Malikin Argungu.